فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم.
Yayin da Annabi Ibrahim ya ga hannunsu wato bai shiga cikin wannan abincin ba, nakirahum, wato sai ya ji tsoro.
وأوجس منهم خيفة.
Wato sai ya ta fara tararradi. Nakirahum shine tararradi. Wa aujasa minhum kifa, wato sai zuciyar shi ya cika da tsoro.
قالوا لا تخف.
Idan mutum, in kina zaune da mijinki, idan mijinki ya ɓaci, to ɓernde gorko ma metti. Masu sauraro na, ku yi haƙuri, saboda mutanen Cameroon da mutanen Senegal suna cewa me yasa bana yi da Fulatanci. Su sun ɗauka Najeriya Fulatanci zalla ne. Shi yasa nake ɗan surkawa sai in yi, ba wai saboda nan ba. Ina fata an gane. Mutanen Kamaru suna bibiyan mu da yawa, sun gayyace mu karatu, don haka shi yasa nake saka Fulatanci. Da mutanen Senegal suna bibiyan mu, muna da followers da yawa a wuraren. Saboda haka ta a laari ɓernde gorko ma metti, wato in kina zaune da mai gidanki, in kin ga zuciyar shi ya ɓaci, ana so, yana daga cikin mata mar'atu saliha. Idan mijinki ya zo da cow face, wato ya yi ɓata rai, alaman da zaki ki gane, ki ce, "Haba baby, me ya faru ne? Me ya same ka? Me yake damunka? Me kake so? Me za ka ci? Me zan maka, baby?" Malamai sun yadda babu laifi mata a gaban mijinki duk abin da zaki ki sa mishi yayi farin ciki. Shari'ar Musulunci ya yadda ki sa ma mijinki yayi farin ciki. In kin sa shi yayi farin ciki, ladan umra. Duk duniya ba abin da ake ba ma mace cikin sauƙi aljanna sai ta kwantar ma mijinta hankali. Duk wannan karatu da muke yi, kewaye-kewaye karatu da muke yi ɗin nan, burinmu shine ku kwantar ma mazajenku rai, ku daɗaɗa ma mazajenku. Idan 'yan kasuwa ne, in politician ne, 'yan siyasa, idan ainihin wanda suke aikin kaki ne, ko soja, ko 'yan sanda, ko DSS, ko immigration, ko custom, in sun dawo sun yi night duty, sun yi aikin dare, sun dawo gida, a tarere su da farin ciki, a daɗaɗa musu rai, a gaya musu magana masu daɗi. Idan ɗan agaji ne, ki daɗaɗa mishi rai. Kai, idan mijinki ɗan agaji ne ma, in kafin ya fita, in kina so ki bashi dariya, ɗauko beret ɗin ɗan agajin ki saka a kanki. In kin saka, ki ce, "Ya ka gani, ni ma na sara maka. Hello sir." Sai ki sara ma mai gidanki kaf, sai ki sara mishi. Mai gidanki zai ga yes, sai ga ya samu mata ana wasa. Kuma ki riƙe hannun mai gidanki, ki trekking, ki raka shi bakin ƙofa. In hand luggage ne a hannunsa, riƙe. In briefcase ne, ki riƙe. In file ne, ki riƙe. In wani laptop ne, ki riƙe. In wani abun nan ne, wani abun da ya riƙe, ko Ƙur'ani ko littattafai ko fiƙihu ne ko waɗansu littattafai a hannunsa, karɓa ki riƙe, ki raka shi bakin ƙofa. Matan sahabbai idan sun raka mazajensu bakin ƙofa, suna trekking, suna raka su, kuma suke polish, su shafa ma dokin wato man zaitun a jikin dokin ya fara ƙyalli ya kyau. Bayan sun yi, sai su raka su bakin ƙofa kafin inda za su hau dokin. Sai in miji ya hau doki, sai su yi mishi hi hi, sai su ce, "Innana nasbir alal ju'i, lalle mu za mu yi haƙuri da yunwa, wala nasbiranna min azabil akira, amma ba za mu yi haƙuri da yunwan lahira ba. In ka samu alheri, zo mana da shi." Ba za mu yi haƙuri da azabar lahira ba, amma za mu yi haƙuri da yunwan duniya. Innana nasbir alal ju'i wala nasbiranna min azabil akira. Kun gane? Za mu yi haƙuri da yunwan duniya. In ka samu muna so, in baka samu ba ka dawo gida, mai gida, za mu sha ruwan bunu mu kwanta. Amma mata da bakinta take tona ma mijinta asiri, "Wallahi ba ku ga na kwailele ba, na rame, na kwanjame, ni kan ba Ramadana ba, na rame." Kin ke ne kwanjamewa, kin zama, sai kin zama gambaye, sai ta warti gambaye. An ka a waawayi suddugo asiri na, baki iya rufa ma mijinki asiri ba. Mata masu kirki, masu hankali, masu ladabi da biyayya, wallahi ko waɗansu idan babu abinci, dusa suke rereyewa, su sake rereyewa, su yi kale, su ɗan haɗa abin da za su haɗa. Kun zauna kuna cikin ni'ima, ba sai kun yi. Matan iyayenmu wanda suka yi 60s, wanda suka rayu shekara 60, kafin su yi niƙa a anguwa, kafin a samu inji sai wane da wane. Ku tambaye su, za su gaya muku. Kafin a samu injin niƙa sai an yi tafiya mai nisa, wani sati-sati ne ma ake samun injin niƙa. In an kai injin niƙa, wani in ba a samu ba, jatuman ne za ta zo ta samu abun nan, turmi, ko kuma ta samu namarde. Mun taɓa zuwa mun tafi da'awa, wannan abun da ake namarde ɗin nan, abun da ake markaɗa tumatir, muka samu wani yana bautansa, wai shine Allah. Ko kuna zaune kuna bulus, kuna samun addini a cikin sauƙi, mazajen ku suna shan wahala ba kwa gani. Tana markaɗe, tana markaɗe, tana waƙa.
Za ta dinga cewa, wata za ka ga tana abun nan, za ta dinga yi abun nan, kai ya kai ya ɗale yam shede gandi ta faimi kiɗi mimi ki kiɗi mimi kiɗi mimi. Tana yin markaɗe, ta markaɗa tumatur ko tattasai, ta yi miya jajjage, a kawo ma mai gida ya ci. ‘Ya'ya kun da suka tashi suka yi albarka, suka tashi suka yi, su ne waɗansu galibi suka zama gwamnoni, su ne waɗansu suka zama ministoci, su ne waɗansu suka zama DG DG, su ne waɗansu suka zama perm sec perm sec, su ne waɗansu suka zama manyan malamai, shuyuk shuyuk, manyan manyan malamai da muke da su a duniya, doktor doktor, su ne suka zama mana.